Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Al'umman manzan Allah, kamar yadda aka saba. Dan uwa, ka taɓa amfani da wannan hatimin wajen gyara taskar arzikinka? Ka yi amfani da wannan sakandamin wajen gyara taskar arzikinka. Na rantse da kaɗaitakar Ubangiji, duk inda rabanka yake, daman ai akwai inda Ubangiji ya tsara wannan adadin rabanka ne wanda za ka samu a rayuwanka kafin Allah ya ɗau rayuwar naka. To ka yi addu'a, in taskar za ta zo, ta zo ma cikin sauƙi, banda jarabawa, banda ƙalubale. Allah shi ke yi kuma shi zai yi ma. Babu irin addu'a ko buƙata ko kuma wani abin da za ka roƙi Ubangiji ya kasa yi ma. Baka da buƙata. Babu buƙatan da za ka je ga Allah in har ka san sa, ka san abin da za ka roƙe shi, ka san irin roƙon da za ka yi masa, ya je gare sa, ya gane cewa ka je mai siffar ladabi, albarkan Sayyidul Anam, duk irin roƙon da ka je gare sa sai ya yi ma kuma cikin haƙƙin Ubangiji, albarkacin Nabi Rahmati. Eh, wannan sakandamin ya ɗashe lamu shahashamu, ya ɗashe lamu shahashamu, ya ɗashe lamu shahashamu, ana yin sa ƙafa guda. Ina rantse muku da Allah, ka ɗauka a farkon shekarar nan, ka buga na tsawon kwana 10, kullum ka yi ƙafa 100 ko ka yi ƙafa 100. In har ƙaramin buƙata ne, buƙatan da bata wuce jari ko kuma wani aure ko kuma wani a fili ko gida ba, iya jari guda ɗaya misali, wani abu guda ɗaya wanda ka ƙudiri niyyan kana so Allah ya yi ma dalilin sa a shekarar nan, to ƙafa 100. Ya ɗashe lamu shahashamu, ya ɗashe lamu shahashamu, ya ɗashe lamu shahashamu, kwana 10 a jere, yau 100, gobe 100, jibi 100. Ka fara farkon shekarar nan da wannan mashayan. Ka buɗe wannan taskar, ka yi amfani da ita wajen shayar da kanka da kanka, wajen gyara ma kanka taskar rayuwanka. To ina rantse muku da kaɗaitakar Ubangiji, Allah zai dafa ma, ya yi ma liɗifi cikin liɗifinsa, ya yi ma alkhairi cikin alkhairansa, albarkacin Sayyidul Wujudi. Eh, in har kuma buƙatan ka babba ce, kana buƙatan jari da aure da gida da fili da waƴansu abubuwa, irin mota ko mashin ko wani abubuwa na buƙatar rayuwanka ko waye da waye da sauransu. A farkon shekaran kake so Allah ya ma ko a ƙarshen shekaran? Kai ko a ƙarshen shekaran ne, ka roƙi Allah tun yanzu, ka fara da alkhairi. Ka fara da alkhairi, sai ka ce amma zuwa lokaci kaza. Amma in har a yanzu kake so, ka ce a yi ma yanzun, kuma ka fara daga yanzun zuwa nan da lokaci kaza ko kuma zuwa da ƙarshen shekaran Allah ya ma luɗufi abu kaza da kaza da kaza. Amma ba wai a baki za ka faɗa kawai ka wuce ba. Za ka yi aiki sai ya yi ma. He ka yi za a yi ma. Ka roƙi Allah da gaske. Ka roƙi Allah da gaske. Ka roƙi Allah da gaske. Yana da siga mai sauƙi sai gaggawan samun abin da kake buƙatan ka ko ƙudurinka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu sayyidul wujudi wa rahmatan lil alamina. Sannan sai kuma ya ɗashe lamu shahshamu, ya ɗashe lamu shahshamu, ya ɗashe lamu shahshamu, ƙafa 1000. Yau 1000, gobe 1000, jibi 1000, kwana 10. Ina rantse ma da kaɗaitakar Allah. In dai buƙatan ta kai buƙata, to albarkacin Sayyidul Wujudi za a isa, wannan taskan za ta isa gare ka. Albarkacin Nabi Rahmati. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minina. Sha yanzu, magani yanzu. Mune maku fatan alkhairi.